Barkanku da zuwa tashar AMD. Gwamnati ba za ta biya malaman jami'a albashinsu ba na wata 6 da suka yi suna yajin aiki. So kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma makasudin da ya sa gwamnatin ta yi wannan bayani a dangane da hana su albashin nasu na wannan yajin aiki da suka tafi, sai ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Ministan ilimi na Najeriya wato Adamu Adamu ya ce batun biyan malaman jami'o'i albashinsu na tsawon watannin da ba su sami yin aiki ba, wato da ɗan watannin da suka tafi yajin aiki, ya ce kaɗai shine ya rage wanda har yanzu ba a cimma matsaya ba da ita kanta ƙungiyar ASUU da kuma ita kanta gwamnatin ƙasar Najeriya. Ministan ya bayyana hakan ne a wani taron na manema labarai da ya yi a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Sannan Malam Adamu Adamu ya ce haƙƙin malaman jami'o'in ne da su biya diyya saboda ɓatawa ɗaliban lokaci da suka yi na tsawon wata 6 yayin da suke yin yajin aikin da ba gwamnati ce kuma ta ce su yi shi ba. Adamu Adamu ya ce ya kamata ɗaliban da yajin aikin ya shafa su kai ƙungiyar kotu don nema musu fansa akan zaman banzar da aka tilasta su suka yi a gida. Yayin da ya ƙara da cewa ai ba laifin ɗaliban ba ne, haka zalika bai kamata a ce an ɗau yajin aiki haka kawai kai tsaye an ce za a yi shi ba. Duba da yanayin su kansu ɗaliban ɓata lokaci ne sosai a dangane da su, duba da yanayin yadda suke shimma na ganin cewa kowa ya riga ya kammala karatun nasa, sai dai kuma aka samu wannan tsaiko na dangane da manyan malaman jami'o'in nasu waɗanda suka tafi yajin aiki gaba gaɗi. Idan ba ku manta ba, a bayan mun kawo muku yanayin zaman da aka yi aka samu tattaunawa da wannan ƙungiya ta ASUU, wato malaman jami'o'in da ke ƙasa Najeriya waɗanda kuma suka samu yin yajin aiki. Yanayin yadda aka tattauna mun gaya muku cewar a baya babu shakka an zauna amma ba a cimma matsayin zaman ba. Sai dai daga ƙarshe da abin ya yi tsamari ake cewa za a je a kai wannan tattaunawa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duba da yanayin adadin kuɗin da aka ce za a ƙara wa waɗannan malamai. Suna ganin cewa kamar bai taka kara ya karya ba, ba kuma zai iya biya musu bukatunsu ba, duba da cewa su mutane ne waɗanda suke aiki kuma suke raba dare suke raba rana, amma kuma ba a biyan su haƙƙinsu yadda ya kamata. Wannan irin ƙorafin suka kai, sai kuma ya kasance an nemi zaman da su kuma an tattauna da su har an nemi a cimma matsaya, amma bata kai ga haka ba. Har aka ce to wannan tattaunawa tunda bata kai ga haka ba za a tura abin zuwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To yanzu dai mun kawo muku irin yanayin abin da kan ministan ilimin na Najeriya yake faɗa kuma fadar shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. To idan muka yi duba da wannan al'amari da kuma wannan abu da yake faruwa, za mu tabbatar da cewa wannan saƙo ya isa wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, har wannan Adamu Adamu ya zo yana bayani a dangane da wannan al'amari da yake faruwa kuma a gaban kowa. Su dai kuma ta abin ya kasance haka, to yaya wannan al'amari kuma zai juya haka? Yanayin yadda malaman jami'o'in suke wa kansu tambaya kenan, duba da yanayin cewa sun kai ƙara ne akan a biya su haƙƙinsu na dangane da cewa albashin da ake ba su yayi ƙaranci. To sai dai kuma dama masu iya magana sukan cewa idan ka ga yau ba lalle ba ne ka ga gobe, don haka su dai yanzu sun ga yau amma kuma ba su san abin da gobe za su haifar ba. Bi ma'ana dai sun kai ƙara da yanayin cewa za a taimake su kuma za a dubi halin da suke ciki kuma a duba kokansu a share masa hawayensu. Sai kuma abin ya zo ya kasance wani irin yanayi na daban yayin da shi wannan ministan ilimin ya fito yana ba da shawara a dangane da cewa a kai su kotu, duba da yanayin ɓatawa ɗaliban lokaci da suka yi, wato suka hana su ilimin su daidai yadda ya kamata, suka koma gefe suka ce wai su suna yajin aiki. To wannan al'amari ɗaliban kar su yarda da hakan, babu shakka su daure su ga sun kai waɗannan malamai nasu ƙara. To wannan abu ne wanda ya kamata a duba kuma babban al'amari ne, duba da yanayin yanzu yadda ƙasa Najeriya ta sanja ta kuma koma wani iri, yayin da mutane suke cece kuce ta daga wani gefen suke cewa malaman nan sun yi daidai, wasu kuma suke cewa malaman ba su yi daidai ba, ai bai kamata su yajin aiki ba. To amma dai mai ɗaki shi kaɗai ya san ta inda ruwa yake zuba, dole ne a basu domin su kaɗai suka san me yake damun su a zuciyoyinsu, yayin da waɗansu kuma suke faɗan haka. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci AMD TV Hausa, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na yau da kullum waɗanda suka shafi rayuwarmu. Ku ci gaba da yi mana comment da like, muna tare da ku.